Akwai wani ɗan gyara da zan mana wanda ya kamata a ce duka mu mai da hankali akan wannan al'amarin. Duk mutumin da ya nemi taimakonka, to kada ka sake ka ce wai lallai sai wannan mutumin shi ma ya koma ya bi irin hanyar da ka bi ka sha wahala sannan ya samu. A'a, wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya san da wannan hanyar, bai kai shi wannan hanyar ba. Ya sa shi wannan bawan Allah yake ganin cewa ta wurinka zai iya samun wannan abun cikin sauƙi. Saboda haka a shawarce dukkanin wanda ya yi suna, kuɗi ko wani matsayi da ya samu, duk mutumin da ya nemi taimakonka, yi ƙoƙari ka taimake shi da abin da za ka iya taimaka masa. Amma kar ka dinga nusashe shi akan cewa wai ya koma ya bi wata hanya da ka sha wahala irin wadda ka sha kaza kaza kaza. A'a. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya tsara wani zai sha wahala kafin ya samu abu, wani kuma ba zai sha wahala ba zai samu abun. Sannan Allah zai iya amfani da kai ta wannan damar da kake ganin kana da ita, ka sha wahala shekara da shekaru ka samu wannan damar, sai Allah ya amfani da wannan lokacin ya ce bari in jarabce ka tun da ka yi imani, sai ya aiko maka mai buƙatar wannan abun, ya gani za ka bayar ko ba za ka bayar ba, za ka yi masa kyakkyawan magana ko ba za ka masa ba. To a taƙaicen taƙaicewa dai, idan ma ba za ka ba mutum ba, idan ma ba za ka taimaki mutum ba, kai masa kyakkyawar magana. Domin yin hakan shine zai tabbatar da kana da cikakken ilimi kuma kana aiki da shi, sannan kuma ka san cewa wannan da ya zo ya nemi taimakon ka wata rana fa za a iya waye gari kuma ya zo ya fi ka. Domin kaɗan daga cikin aikin Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala kenan. Domin ya akai da Annabi Musa da kuma gidan Fir'auna. Annabi Musa baƙonsu ne, saboda haka rahama ne a gare su. Daga bisani kuma suka ƙi ansa, ƙarshe kuma suka halaka, su Fir'auna kenan. Matar shi kuma ta tsira biyo baya irin aikin alkhairin da ta aikata. Saboda haka ko da yaushe ka riƙa duba da irin damar da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya baka, kai amfani da wannan damar domin samun lahirarka. Ba wai ka riƙa tuna duniya ba da abin da ke cikinta. Komai aka samu a gidan duniyan nan zai ƙare, amma duk abin da ka tanada gobenka na lahira, to fa shi za ka riska. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa mu ji wannan abun da fuska mai kyau, sannan kuma mu yi aiki da shi.